Barkanku da zuwa wannan channel mai suna Limamin Tafiya. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Ciwon Rai, kashi na 6. Falmata ta yi matuƙar nadamar irin yadda tun a farko ta zargi Rahima da laifin jefa Nuraini a halin da yake ciki. Bayan ɗaura auren da kwana 3, ango da amaryarsa suka koma garin Kaduna da zama. Wannan ne ya kawo ƙarshen aikin Rahima da Nuruddin a kamfanin da Nuraini ke aiki. Falmata bata ji daɗin hakan ba, ta so a ce Rahima ta ci gaba da zama, ko don ta taimaka mata wajen gano mata abin da ke damun Nuraini. Sai dai kafin sababbin ƙawayen su rabu, sai da suka yi musayar lambobin waya a tsakani, tare da alkawarin cewa za su ke tuntuɓar juna. A wani sabon reshen kamfanin da aka buɗe a can garin Kaduna, za ta koma da aiki, yayin da shi angon nata Nuruddin ya samu aiki a hukumar rarraba hasken wutar lantarki. Har bayan tarewar ango da amaryarsa zuwa sabon muhallinsu da ke garin Kaduna, Nuraini bai sauya hali ba. Hakan ne ya ƙara tabbatarwa da Falmata 100% cewa ko kaɗan babu hannun Rahima game da rikitaccen al'amarin da ke addabar Nuraini, al'amarin da har yau ta kasa gano bakin zarensa. Zargi abu ne mai matuƙar hatsari. Da tuna da maganar da wani malamin ta ya taɓa faɗa mata, abin da ya fi zargi hatsari shine yin aiki akan abin da baki da hujja a kai. Aikinmu na jarida na kama da irin aikin jami'an tsaro. Kafin 'yan sanda su kai mai laifi kotu, suna buƙatar samun hujjojin da za su gamsar da alƙali kan da'awarsu na cewa wannan mai laifi ne. To haka mu ma kafin mu yayata labari muna buƙatar hujja. Kullum hujja zaki ke nema, ba abin da zuciyarki ta raya miki ba. Kuma a koda yaushe ki nemi ba'asin kowanne ɓangare, kada ki karkata ɓangare guda, ki samar da abin da ake kira balance of the story. Kamar yadda ta zama shugabar aji a lokacin da take firamare, haka ma a sakandire, tun tana aji ɗaya aka wakilta ta a matsayin jagora, monitor. A lokaci da dama idan malami ya kammala koya musu darasi, Falmata kan fita gaban allo, ta ƙara yi wa waɗanda ba su gane ba bayani. Wannan ne abu na farko da ya saurin jefa ƙaunarta a zukatan da yawa daga cikin malaman makarantar, musamman matashin malamin koyar da lissafi, wato Nuraini, dogo siriri wankan tarwaɗa, yana da yawan fara'a. A duk cikin malaman makarantar shine mai ƙarancin shekaru. Tun sa'ilin da Malam Nuraini ya ƙyalla ido ya yi arba da kyakkyawar yarinya mai ƙoƙari Falmata, ya ji ta shiga ransa. Cikin ƙanƙanin lokaci komai nata ya soma burge shi. Hoton fuskarta ya zama hoton da ke yawan gilmawa a majigin ƙwaƙwalwarsa. Muryarta ta zama tamkar busar sarewa, mafi daɗin sauraro ga kunnuwansa. Tunaninta na yawan bujuro masa, ƙwazonta ya zama tamkar wani ƙara wa zuciyarsa sinadarin nishaɗi, musamman idan ya kalle ta. Ajin da Falmata take shine ajin da ya fi ƙaunar shiga a cikin jerin ajujuwan da ke gine a makarantar. Ko da a ce ba lokacin koyar da darasinsa ba ne, da zarar ya ƙyalla ido ya ga babu malami a ajin su Falmata, kuma ya ga yana da lokaci, sai kawai ya shiga. Ko da a ce babu ɗalibin da ya gane abin da ya koyar, idan har Falmata ta fahimta, to burinsa ya cika, domin ya san da sannu za ta koya wa sauran ɗaliban. Mai yiwuwa wannan ne dalilin da ya sa ya fi mayar da hankali ga ɓangaren da Falmata ke zaune. Wani sa'in idan ya yi rubutu kan allo, yakan matsa gefe ya ba wa ɗalibai damar juyar abin da ya rubuta. Yakan yi satar kallon Falmata daga lokaci zuwa lokaci, ko yake ɗan zazzagawa har ya ƙarasa wajen da take, yana satar kallon rubutun nata. Ta iya riƙe biro, kuma ta iya rubutu. Abin da ya sha rayawa a ransa idan ya ga ta duƙufa tana rubutu. Idan akwai wani abu da a kullum ke raguwa a rayuwar Falmata, bai wuce farin ciki da walwala ba. Duk wani ƙoƙarinta ya ci tura, ya dace na kuma yin wani yunƙurin. Wata rana ta saƙa a zuciyarta bayan da ta tashi daga wajen aiki. Falmata, baki da lafiya ne? Falmata, ya naga kina ramewa? Menene ke damunki? Kwana biyu ba kya son yin magana. Tunanin me kike yi? Ire-iren maganganun da take fuskanta a kowace rana daga wajen ƙawaye da abokan aiki, abin da ke addabarta bai wuce tunanin mijinta a koda yaushe ba. Babban abin da ya ƙara tayarwa da Falmata hankali shine ganin yadda a hankali Nuraini ya ci gaba da janye jiki daga cikin mutane, har da 'yan uwa da abokanansa. Babban amininsa baya ƙasar nan, balle ta tuntuɓe shi. Wata rana ta yi kicibus da ɗaya daga cikin manyan abokanan Nuraini. Bayan da suka gaisa ne, ya faɗa mata maganar da ta ƙara sarkita ta. Me ya faru ne idan muka buga wa Nuraini waya baya ɗagawa? Baya ɗagawa? Eh, ba ma ni kaɗai ba, har wasu cikin abokanmu sun yi min ƙorafi. Lissafi ne nemi ƙwacewa malamin lissafi sakamakon yadda tunanin ɗalibarsa ya soma azabtar da ruhinsa. Da farko shi kansa Nuraini ya yi tsammanin cewa alaƙar da ke tsakaninsa da Falmata Alaƙa ce irin wacce ke tsakanin malami da ɗaliba mai hazaƙa. To amma yayin da tunaninta ya soma ƙoƙarin hana shi bacci, sai ya fahimci ko shakka babu matsayinta a wajensa ya zarce na ɗaliba. Mafarkinta da yake yawaita yi hujja ce mai ƙarfi da ke nuna irin yadda son ta yi wa zuciyarsa ɗaurin gwarmai. Ranar da Nuraini ya yanke shawarar sanar da Falmata sirrin da ke zuciyarsa, ranar wata Juma'a ce, kasancewar a ranar da wuri ake tashi, shine malami na ƙarshe da ya yi darasi a ajin su Falmata. Yana cikin ajin aka kaɗa ƙararrawa, lokacin tashi ya yi. Monita, na'am, idan kun gama aikin, ki haɗo min littattafanku, ki kawo min ofis zan duba. To sir. Ficewa ya yi daga ajin ya nufi ofishin malamai, yana tafiya yana nanata abin da ta faɗa a zuciyarsa. To sir, to sir, to sir. Tabbas muryarta akwai daɗin sauraro, ba ƙaramin farin ciki ya yi ba, sa'ilin da ya isa ofishin malamai, staff room, ya tarar ba malami ko ɗaya. Rana irin ta yau, wasu malaman kwata-kwata ba sa zuwa makaranta. Ɗaya daga cikin kujerun da ke cikin madaidaicin ofishin ya zaɓa ya zauna, yana tunanin abin da zai faru daga nan zuwa wasu 'yan mintuna. A ranar dogayen fararen tufafi ne sanye a jikinsa, farar hula a kansa, fararen takalma sau ciki a ƙafafunsa. Ya so a ce akwai madubi don ya duba fuskarsa. Wani turare ya zaro daga aljihunsa ya fesa, littafi ya ɗauko, ya soma dubawa, sai dai duk shafin da ya buɗe, fuskar Falmata ce ke yi masa gizo. Bayan kamar minti 5 da zamansa, Falmata ta yi sallama. Amsa sallamar ya yi sannan ya bata izinin shigowa. Falmata ta shiga cikin ofishin, rungume da tarin littattafai. Cikin ofishin tana shiga ta shaƙi daddaɗan ƙamshin turaren da bai daɗe da fesawa ba. Sir, ga littattafan. Ajiye kan wannan teburin. Ya nuna mata teburin da ke gabansa. Kai, turaren nan akwai ƙamshi, ta raya a ranta, ajiye littattafan ta yi, har ta juya za ta fita, ya kira sunanta. Falmata, na'am, ta juyo, zo. To, matsawa ta yi kusa da shi ta durƙusa, tashi ki zauna kan kujera. Kujerar da ke fuskantarsa ya nuna mata, wacce wani faffaɗan teburi ke gindaye a tsakaninsu, sai dai Falmata ta ɗan yi jim kafin ta bi umarninsa. A ƙa'ida idan malami na kan kujera, to ɗalibi a durƙushe za a same shi. To amma kasancewar wata sabuwar alaƙa na shirin ƙulluwa, ya sa wannan dokar salwanta na wucin gadi. Malamin ya dubi ɗalibar, ɗalibar ta dubi malamin, akwai yanayi a tsakaninsu mai nuni da matuƙar ƙaunar wannan lokacin. Kalmomin da aka kasa furta wa juna, tunanin da aka kasa dakatar da kai komonsa a ƙwaƙwalwa, kallon da aka kasa basarwa, shauƙin da aka kasa bayyanawa. Ga mamakin Nuraini, sai ya ji ƙirjinsa na bugawa da sauri-sauri. Shin rashin sabo ne ya sa shi ji ta yi masa ƙwarjini? Falmata ce ta fara kawar da kanta gefe. Falmata, na'am. Shiru ne ya biyo baya kamar ruwa ya cinye su. Shin me zan ce mata? Ya tambayi kansa. Sonki ya addabi zuciyata ko kuma ƙaunarki na barazanar haukatar da ni, amma an yi dolon saurayin birni da ya kasa tsara budurwar ƙauye, wata zuciyar ta raya masa. Ko wani laifin na yi masa, to wanne laifi? Da a ce laifi na yi ba zai ce na zauna kan kujera ba. Ita ma Falmata ta yi nata zancen zucin. Kin kuwa gane darasin da muka yi yau? Ya tambaye ta. Eh, na gane. Akan wannan tambayar zai ce na zauna kan kujera? Falmata ta tambayi kanta. Akwai wani aiki na musamman da nake son na koya miki. Aiki na musamman? Eh, ina nufin darasin lissafi kafin ranar Litinin. Don haka ina son yau na zo gidanku. Kallon mamaki ya bayyana a fuskarta. Ka zo gidanmu kuma? Ta raya a ranta, amma a fili sai ta ce, ka san gidanmu ne? A'a, ban sani ba, so nake dai ki kwatanta min. Kwatanta masa gidan ta yi. Yau da yamma zan zo. To, sai ka zo. Suka yi sallama ta tafi. Tana fita daga cikin ofishin Nuraini ya miƙe tsaye, ya soma tiƙar rawa don murna, domin a ganinsa tarkonsa na dab da kama kurciya. Yana cikin rawa ya ji kamar ana kallonsa. Waiwayawa ya kalli wajen ƙofar ofishin. Falmata ce tsaye a wajen ta zuba masa ido. Biro na na manta. Akwai alamun jin kunya da son yin dariya a fuskarta. To, bismillah, ɗauki biron naki. Ya faɗi yana dariyar yaƙi. A kan kujerar da ta zauna ta ɗauki biron. Ta fice ba tare da ta waiwayo sun sake haɗa ido ba. Tana fita daga ofishin ta tuntsire da dariya. Tun a yammacin ranar Nuraini ya fara zuwa gidan su Falmata. Ba lissafi kawai ya fara koya mata ba, har da sauran fannonin da suka haɗa da integrated science da sauran duk abin da take da matsala a kai. Idan sun kammala sukan zauna su yi ta hirar duniya. Tabarma take shimfiɗa musu su zauna a soro. Ya sha gaishe da mahaifiyarta, ya sha santi saboda daɗin waina. Wani sa'in idan aka aiki Falmata, yakan raka ta su tafi tare. Cikin ƙanƙanin lokaci Nuraini ya zama kamar ɗan gida. Suka shaƙu suka saba da juna. Idan suna tare ba sa son rabuwa, idan ba sa tare suna yawaita tunanin juna.
Irin shaƙuwar da suka yi ne ya sa aka wayi gari ya bata tarihin rayuwarsa tsaf. Tun Nuraini na da shekaru 7 a duniya Allah ya yi wa mahaifinsa rasuwa. Wani ɗan uwan mahaifinsa ne ya ɗauki ɗawainiyar karatunsa tun daga kan firamare, makarantar sakandare har zuwa gaba da ƙanwarsa ɗaya mai suna Sumayya. Tun bayan rasuwar mahaifinsu, mahaifiyarsu bata ƙara yin aure ba. Ita ma Falmata bata yi ƙoron baki ba wajen sanar da Nuraini wasu abubuwa game da ita waɗanda a da bai sani ba, har irin musgunawa da ƙuncin rayuwa da mahaifiyarta ta yi ta fuskanta, da irin yadda aka wayi gari mahaifinta ya gudu ya bar su. Babban abin da ke burge Nuraini game da Falmata bai wuce ganin irin yadda take matuƙar ƙaunar mahaifiyarta ba. Kusan duk haɗuwar da za su yi kafin su rabu sai ta yi masa maganar mahaifiyarta, irin ɗawainiyar da take yi mata, irin yadda a kullum bata da wani buri face son ganin rayuwar Falmata ta inganta. Duk da irin shakuwar da suka yi, Nuraini ya kasa furtawa Falmata muhimmin saƙon da ke ɓoye a zuciyarsa. Wata rana da yamma, bayan Falmata ta kammala gabatar da shirin Dandalin Masoya, aka bugo mata waya. Surayya ce ƙanwar mijinta wacce na ɗaya daga cikin manyan ƙawayenta. Sun kwana biyu ba su haɗu ba. Al'adar Nuraini, kusan duk ƙarshen sati ko bayan sati 2 yakan ware musu lokacin sadar da zumunci, yakan ɗauki iyalinsa a mota su fita. Daga cikin gidajen da suka fi zuwa baya ga gidan mahaifiyarsa sai gidan ƙanwarsa Surayya. Yau rabonsu da irin wannan fitar tun bayan da Nuraini ya faɗa cikin rikitaccen al'amarin da har zuwa yanzu Falmata ta kasa gano bakin zarensa kafin ma ta iya kaiwa ga warware shi. Yau an doshi tsawon watanni 2. Surayya, akwai labari, amma sai mun haɗu. Yaushe za mu haɗu? Idan na tashi daga wajen aiki zan biyo. Ganin yadda a kullum sun take ci gaba da azabtar da ruhinsa, ya sa Nuraini yanke shawarar bayyana wa Falmata halin da yake ciki. A wani yammaci ne bayan da ya ja ta suka nufi bayan gari, a cewarsa yana son ganin yadda yara ke wanka a kogi. Farar riga shirt mai gajeren hannu gami da baƙin wando jeans, yayin da ya ɓoye ƙafafunsa cikin fararen takalma sau ciki. Ita kuwa Falmata riga da zani na atamfa ruwan goro tare da wani mayafi wanda Kullu bata daɗe da siyo mata ba a garin Marma ranar da kasuwa ke ci. Takalman da ke kafafunta sun ƙara mata tsayi sosai saboda tsinin dunduniyarsu. Jerawa suka yi suna tafiya a hankali suna hira. Sa, na tambaye ka? Na sha faɗa miki, ki daina kirana da kalmar sa. To wanne suna zan kira ka da shi? Kawai ki kira ni da sunana. Wanne suna? Ya ɗan harare ta. Au, baki ma san sunana ba? To sunana Nuraini. Ta yi murmushi. Gaskiya ni ba zan iya ba. Saboda me? Kai malamina ne. To amma ai ba a cikin aji muke ba. Duk da haka ba zan iya ba. Idan kika ƙara ce min sa, zan juya na tafi. Ina za ka tafi? Gidana. Gidanka? Eh. Ka bar ni ni kaɗai? Eh. Ka bar ni ni kaɗai. Yana na ta maganar a zuciyarsa, yana sa ran akwai wani ɓoyayye kuma amintaccen saƙo a wannan furucin. Malamin lissafi ya jima da fahimtar cewa kamar yadda ya mato wa ɗalibar tasa, ita ma haka abin yake a ranta, kawai dai sun kasa bayyana wa juna ne. Yau dai zan daure na sanar da ke, ya raya a ransa. Shin idan ta ce ba ta so na, menene abin yi? A hanzarce ya fatali da wannan tunanin. Wacce tambaya kike so ki min? Irin yadda ake bayar da labarin girma da faɗin garin Kano, amma duk ka rasa wajen da za ka yi aiki sai a nan ƙauyen da ke jihar Jigawa, menene dalili? Rabon zan haɗu da ke ne ya sa ni yin aiki a nan. Ta ɗan waiwaya ta dube shi, suka haɗa ido. Ban gane ba, kin san duk abin da Allah ya yi, akwai bayyananne ko ɓoyayyiyar hikima a ciki. Da a ce ban zama malami an kawo ni aiki nan ba, to da ba zan haɗu da ke har mu saba ba. Jikina na bani cewa sanadiyar zan haɗu da matar aure ya sa na zo garin nan, kuma ke ce matar tawa. Amma a zuciya ƙarasa maganar, murmushin da ta yi ne ya sa ya yi tsammanin ko zuciyarta ta ji raɗar da tasa zuciyar ta yi, kasancewar asalin garin mahaifin Nuraini a Jigawa ne, garin Guri, ya sa yana kammala karatunsa, wani tsohon aminin mahaifinsa da ke zaune garin Guri ya samar masa aikin koyarwa, duk da cewar shi Nuraini a Kano yake da zama, amma takardarsa ta nuna asali indigene form na nuni da shi ɗan Jigawa ne. Shi kuwa ƙanin mahaifinsa, wanda shi ya ɗauki nauyin karatunsa gaba ɗaya, yana can yana fafutukar nema masa wani aikin mai ɗan gwaɓi-gwaɓi. A yadda suka tsara, da zarar ya samar masa wani aikin, Nuraini zai haƙura da wannan aikin koyarwa na ƙauye. To amma yanzu irin yadda Falmata ta shiga ransa, ya sa shi fara tunanin cewa kamar babu aiki da ya fi koyarwa a ƙauye daɗi. Bayan da suka je kusa da kogin ne, suka samu waje suka zauna, ƙafafunsu na taɓa ruwan kaɗan-kaɗan. Ni ma zan tambaye ki, Allah ya sa na sani.
Menene dalilin da ya sa rana ke faɗuwa? Shiru ta yi tana zare ido. Ban taɓa jin irin wannan tambayar ba. Yi tunaninki ki bani amsa. Ta ɗan yi jim. Dalilin da ya sa rana ke faɗuwa? Eh, saboda sai rana ta faɗi, duhu ke samun muhalli. Shi kuma dare a cikinsa mutane ke hutawa. Shin za a iya samun hutu ga ƙwaƙwalwar da tunani ke a zalzala? Akwai yiwuwar samun nutsuwa ga zuciyar da a ko da yaushe ke yawan saƙe-saƙe? Za a iya samun sukuni ga gaɓoɓin da suka gaza samun abin da suka jima suna nema? Shiru ta yi cikin rashin sanin abin da za ta ce, duk da cewa bata fahimci takamaimai wajen da kalaman suka dosa ba, to amma ta fahimci akwai azanci irin wanda bata taɓa ji ba a rayuwarta. Falmata, menene dalilin da ya sa farin wata ya fi sauran taurari haske? Saboda ya fi su girma, kwatankwacin irin yadda sonki ya fi komai girma a zuciyata. Sauri ta yi ta kawar da kanta gefe, sai dai Nuraini ya kula akwai fara'a a fuskarta, ci gaba da magana ya yi cikin sassanyar murya, tamkar mai ƙoƙarin rarrashin ƙaramin yaro. Falmata, tun lokacin da na fara ganinki, na afka cikin wani baƙon yanayi, yanayi mai wahala kuma mai daɗi. Wahalarsa bai wuce irin yadda a kullum son ki ke azabtar da ruhina ba. Daɗinsa shine yadda farin ciki ke lulluɓe ni a duk sa'ilin da muke tare. Daga ƙarshe, na gano cewa na haɗu da wani ciwo. Ciwo kuma? Ba tare da ta dube shi ba. Eh, amma ciwon na da magani. Menene maganin ciwon? Wani fure ne a cikin lambu. Kin san wane ne ke da haƙƙin mallakar wannan lambun? Sai ka faɗa. Ke ce? Ni kuma? Eh, da fatan za ki taimaka min. Shiru ta yi cikin rashin sanin abin da za ta ce. Falmata? Na'am. Ɗago fuskarki. Cire kai ta yi ta dube shi. Ina son ki. Sunkuyar da kai ta kuma yi. Kina so na? Ƙwarai ina son ka, ta faɗi a zuciyarta. Kai ne kaɗai namijin da ya samu masauki a zuciyata. Kunya ta hana ta faɗin haka a fili. Ki taimaka ki bani amsa, ko na ɗan ji sanyi a raina. Wani dunƙulen baƙin ciki ne a lokaci guda ya kai farmaki zuciyar Falmata. A sa'i guda ta jiranta ya ɓaci, sakamakon tunanin mahaifinta da ya yi dirar mikiya a ƙwaƙwalwarta. Mai yiwuwa kai ma irin halin mahaifina ne da kai, nan gaba za ka ke duka na, wataƙila kai ma kana shan barasa, ba mamaki kai ma nan gaba za ka gudu ka bar ni. A ranta ta raya haka. Nuraini ya kula da yadda lokaci guda ya ga fuskar Falmata ta koma launin toka-toka, bai taɓa ganinta a cikin irin wannan yanayin ba. Falmata, lafiya? Me ya faru? Ba tare da ta ba shi amsa ba ta yi zumbur ta miƙe tsaye fuskarta a murtuƙe, shi ma ya miƙe tsaye yana fuskantar ta. Falmata, ko wani laifin na yi miki? Ba ka yi min laifin komai ba, kawai dai ba na son ka. Tana faɗin haka ba ta bari sun sake haɗa ido ba, ta juya ta fita a guje, gami da fashewa da kuka. Falmata, Falmata, Falmata! Ya dinga ƙwala mata kira, amma ko waiwayawa ba ta yi ba. Kukan da ya ga ta soma yi ne abin da ya fi komai tayar masa da hankali a cikin shekarar nan. Bayan da Falmata ta tashi daga wajen aiki ne kai tsaye ta wuce wajen ƙawarta, kuma ƙanwar mijinta wato Surayya, a unguwar Yakasai take da zama tare da mijinta Na'im. Surayya doguwa ce siririya, tana kama da Nureni amma ba sosai ba, sai dai ita ma tana da fara'a sosai irin na yayanta. Za su iya zama sa'annin juna ta fuskar shekaru ita da Falmata. Sai da Surayya ta ɗan takura wa Falmata kafin ta iya sanar da ita halin da Nureni ke ciki da abubuwan da yake yi mata. Ba ƙaramin girgiza Surayya ta yi da jin wannan labarin ba. Da farko na yi tsammanin ma ko aure zai ƙara, in ji Falmata, a hanzarci ta tari hanzarinta. Shin wanne irin abu ne haka ke neman zautar da yaya Nureni? Akwai yanayi mai alamta mamaki da fargaba a cikin murya da kuma kan fuskarta. Bayan shirin wucin gadi da suka yi, cikin jimami Surayya ce ta fara kawar da shirin cikin sanyin murya. A kwanakin nan, na sha buga masa waya a lokuta da dama, amma baya ɗagawa. Saɓanin da da ko aiki ne ya yi masa yawa, daga bisani yana biyo ba'asi idan ya ga na yi masa miss call. Sai dai wannan karon ya sauya hali. Kina nufin ke ma idan kika kira shi baya amsawa? Ƙwarai kuwa, ba ma wannan ne abin tashin hankali ba. Kin kuwa san cewa yanzu kwata-kwata ko gidan goggo ma baya zuwa? Da gaske? Ƙwarai kuwa, don jiya ma ina gidanta har take tambaya ta kwana biyu lafiya ba ta ganin ku? A da ko da ayyuka sun yi muku yawa, yayin Nuraini kan yawaita kiran goggo a waya, amma yanzu ya daina. Zumbur Falmata ta miƙe tsaye sakamakon yadda abin ya gama rikita mata lissafi. Falmata da ‘'yarsu Naufaliya, ƙanwarsa Surayya da mahaifiyarsa Goggo su ne mutanen da ya fi ƙauna a rayuwarsa, amma yanzu su ne mutanen da ya fi ƙauracewa.
Shin wani irin rikitaccen al'amari ne haka ke faruwa? Tun daga wannan yammacin ɗaliba Falmata ta daina sakarwa malamin lissafi fuska, kwata-kwata ta daina yi masa tambaya a aji. Kusan kullum da yamma sai ya je gidansu ya aika a kirata, sai dai ba ta fitowa, har wasiƙu ya dinga rubutawa yana aika mata. Wani sa'in ta karɓa ta yaga takardar a gaban ɗan aikin, wani sa'in kuma takan sa a mayar masa da wasiƙarsa ba tare da ta taɓa takardar ba, balle a je ga batun karantawa. Ba wai don ba ta son shi ne take yin haka ba, face imani da ta yi cewa duk mutumin da ya ce yana son ki, to zai yi komai don ganin ya aure ki. Bayan ya aure ki, za a wayi gari wata rana ya je ya sha giya, ya zo ya yi ta dukanki a gaban 'ya'yanki, kwatankwacin yadda mahaifinta ya yi wa mahaifiyarta. Kash, laifin daɗi ƙarewa. A nan zan dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Ciwon Rai. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo. Ko mu huta lafiya.